الحمد لله وأفضل الصلاة وأتم التسليم على أفضل مبعوث بأفضل ملة إلى أفضل أمة، الذي قال الله في حقه: وإنك لعلى خلق عظيم، نبينا وحبيبنا محمد بن عبد الله وآله وصحبه أجمعين، وعلى كل من اهتدى بهديه واستنى بسنته ودعا بدعوته وصار على لوائه إلى يوم الدين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. اللهم اخلص لنا أعمالنا ووفقنا لما تحب وترضى. اللهم اجعل أعمالنا كلها صالحة واجعلها لوجهك خالصا ولا تجعل لأحد فيها شيئا. أما بعد، أحييكم أجمعين بالتحية الإسلامية الخالدة، تحية من عند الله مباركة طيبة، وهي قولنا دائما وأبدا: سلام من الله عليكم ورحمة منه وبركاته. Bayan godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da kuma yabo ga annabinsa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, barkamu da sake saduwa wannan masallaci mai albarka, masallacin Juma'a na Agga Islamic Center da ke Dogire, Jimeta, Yola, a wannan rana na Juma'a wanda ya dace da 23 ga watan Shawwal, hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa garin Madina 1442, wanda kuma shine ya dace da lissafin Nasara 6 ga watan 6, miladiyar Annabi Isa alaihi salam 2021. Domin ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma a yau, insha Allah za mu tashi a aya ta 239, a aya ta 239. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce: fa in khiftum farijala.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فإن خفتم فرجالا أو ركبانا فإذا أمنتم فاذكروا الله كما علمكم ما لم تكونوا تعلمون.
Barakallahu fi. Allah subhanahu wa ta'ala ya ci gaba da bayani dangane da muhimmancin kiyaye sallah. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ko da a cikin yaƙi ma to sai an kiyaye sallah, sai an yi sallah a cikin lokaci. A cikin yaƙi fa ana gwabza yaƙi, amma sai an yi sallah. To sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce fa in khiftum, idan kuka ji tsoro, tsoro mai tsanani, kuna cikin yaƙi, yaƙi tsakanin musulmai da waɗanda ba musulmai ba, to a wannan lokacin ma ba a ba da dama cewa ba za ka yi sallah ba ko ka jinkirta sallah. A'a, sam, sai ka yi sallah a cikin lokaci. Allah subhanahu wa ta'ala zai mana bayanin yadda za a yi sallah. Malaman tafsiri suka ce haka ma ba sai tsoro tsakanin abokan gaba na waɗanda ba musulmai kaɗai ba, ko da dabba ne ta bika, misali dabba wacce take farauta sai ta bi mutum, to shikenan in lokacin sallah ya yi sai mutumin nan ya yi sallah. Ko mutum ya ji tsoron Boko Haram, ko wani irin tsoro, in lokacin sallah ya yi to sai ya yi sallah. To sai Allah ya yi bayani yadda za a yi sallan din. Sai Allah ya ce farijalan, za ku yi sallan nan a halin tafiya, kuna tafiya da kafa za ku yi sallah. Kuna tafiya da kafa sai ku yi sallah.
Ba za ka jinkirta sallah ba. Kuna gwabza yaƙi tsakanin wato musulmai da waɗanda ba musulmai ba, to shi kenan in lokacin sallah yayi za a yi sallah, in ji Allah. Allah ya ce farijalan, za a yi sallan nan a halin tafiya. Kana tafiya sai kai sallah. Za a yi sallah kenan ɗaiɗaiku, ɗaya ɗaya, kowa ya yi sallansa shi kaɗai, kowa zai yi sallansa shi kaɗai, ba tare da ruku'i ba, ba tare da sujada ba. Ba ruku'i ba sujada. An yafe maka ruku'i, an yafe maka sujada. To ya za ka yi sallah? To yadda za ka yi sallan shine bayan ka kabbarta kabbaran harama, Allahu akbar, yanzu ka yi kabbaran harama, to shikenan sai ka karanta Fatiha. Bayan ka saita bindiganka, za ka saita bindiganka, ka saita bindiga, sai ka yi kabbaran harama, sai ka karanta Fatiha. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmid, haka karanta Fatiha har zuwa ƙarshe, har zuwa ƙarshe za ka karanta Fatiha. Bayan ka karanta Fatiha, to shikenan sai ka karanta sura, karanta sura. To shikenan yanzu ka karanta Fatiha, ka yi sura, Allahu akbar, yanzu za ka yi ruku'i, amma ba za ka sunkuya ƙasa ba, domin kada ka sunkuya ƙasa abokin gaban ka ya bi ka ya harbe ka. To ba za ka sunkuya ka yi ruku'i ba. Ha, ya za a yi sallah ne ima'an, kamar yadda za mu karanta hadisai. Annabi ya ce ku yi sallah ne ima'an, za ku yi sallan kwatance kawai. To shikenan ka gama karatun Fatiha, Allahu akbar, to za ka yi ruku'i, amma babu sunkuyawa ƙasa, ba za ka sunkuya ka yi ruku'i ba. To haka in ka ɗago bayan ruku'i, haka ma za ka yi, sai ka ci gaba da sallah a haka, ba tare da ruku'i ba, ba tare da sujjada ba. Domin a cikin suratul Nisa Allah ya gaya mana zai yiwu idan kuka yi ruku'i kuka yi sujjada, abokan gaban ku sun samu dama na su ci galaba a kanku, fayamiluna alaikum mailatan wahida. To saboda haka babu ruku'i babu sujada, balle kuma abubuwan da suke mustahabi, rukunai irin rukunnan sallah, irin ruku'i da sujada, kaga rukuni ne, idan mutum ya bar shi in ba a wannan halin ba sallah ta ɓaci. To amma wannan halin an yafe maka ruku'i, an yafe maka sujada, ko da baka fuskanci alƙibla ma an yafe maka. Annabi ya ce mustaqbilil qibla aw ghairi mustaqbiliha, ko kun fuskanci alƙibla ko ba ku fuskanci alƙibla ba, ko kuna da alwala ko ba ku da alwala, ku yi sallah kawai. To wannan sai nuna maka muhimmancin sallah a hali na yaƙi ma fa, a hali na tsoro mai tsanani ba a yafe maka sallah ba. To haka ma mara lafiya wanda yake kwance a gadon asibiti, shi ma ba a yafe masa sallah ba, sai ya yi sallah, sai ya yi sallah. In yana da iko ya tashi ya je alwala, ya je alwala. In bai da iko ya yi taimama, in akwai makawa masa ƙasa da zai yi taimama din. In babu ya yi sallah haka din, babu alwala babu taimama, ya yi sallah haka. To ya kuma lafiyayye wanda yake zaune a gida lafiya kalau, za a kira sallah a masallaci, kila shi makwabcin masallaci ne ma, amma ba zai zo ba. To wannan babban kuskure ne. To shine Allah ya ce mana fa in khiftum, idan tsoro ya kama ku, tsoro mai tsanani a hali na yaƙi, farijalan, to ku yi sallah a halin tafiya, kuna tafiya da kafa sai ku yi sallah. Aw rukbanan, ko kuma kuna haye akan abubuwan hawa, kana kan doki ne, kana kan jaki ne, kana kan raƙumi, kana kan keke, kana kan mashin, kana kan mota, kana kan jirgi, kana cikin rami, kana tudu, kana kan ruwa, ko a ina ka yi sallah. Allah ya ce sai an yi sallar nan, sai an yi sallah. To amma wannan sallan an yi rungume, an yi mata rungume sosai, an yafe maka ruku'i da sujada a cikinta. Sannan an yafe muku jam'i, kowa yi sallah ɗaiɗaiku. Amma sai Allah ya ce fa idza amintum, amma idan tsoro ya tafi fa, kuka samu aminci, ɗazu kuna gubza yaƙi ne, to amma yanzu an samu sarari, yaƙi ya ƙare fa, ko kuma an samu sauƙi, abokan gaba sun gudu. To sai Allah ya ce fa idza amintum, idan kuka samu aminci, fadhkurullaha, to ku ambaci Allah. Ma'anan ambaton Allah anan shine ku yi sallah tare da rukunanta, rukunan sallah gaba ɗaya ku kawo ruku'i cikakke, sujada su cikakke, duka rukunan sallah, fuskantar alƙibla, tsarki, alwala, duka rukunan sallah sai an kawo, har da mustahaban sallah za a kawo, irin su du'a istiftah duka. Allah ya ce fa idza amintum, in tsoro ya tafi kuka samu aminci, fadkurullah, to sai ku ambaci Allah, shine ku yi sallah, ku yi sallah cikakkiya tare da rukunanta, kama allamakum ma lam takunu ta'lamun, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya sanar da ku abin da da ba ku sani ba.
Da mutum ya zo duniya bai san komai ba, to amma Allah cikin tausayinsa, cikin rahamansa, sai ya sanar da kai, kamar yadda Allah ya faɗa: wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'a. Allah ya fitar da ku daga cikunan mahaifanku, iyayenku mata, ba tare da kun san komai ba. Kusan komai ba. Lokacin da mutum ya zo duniya bai iya komai ba, ba abin da ya sani. To amma cikin ikon Allah, bayan wani lokaci sai ya zama ya san wasu abubuwa. To Allah subhanahu wa ta'ala to shine ya sanar da ku waɗannan abubuwa. To al-Imam Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala sai ya fassara wannan ayar, sai ya ce: lamma amara Allah ta'ala ibadahu bil muhafazati ala salawati wal qiyam bi hududiha wa shaddada al-amra bi ta'kidiha, dhakara al-hala allati yashtaghilu ash-shakhsu fiha an ada'iha. Al-Imam Ibn Kathir rahimahullah ya ce bayan Allah ya yi mana bayanin cewa lallai a kiyaye sallah. Sallah ita ce farkon abin da Allah subhanahu wa ta'ala zai yi wa bawa tambaya ranar tashi alkiyama. Awwalu ma yuhasabu bihi al-abdu yawm al-qiyama as-salah. Farkon abin da za a yi wa bawa tambaya ranar tashin alkiyama shine sallah. Sallah shi za a fara dubawa, shi za a fara bincike, ce a buɗe fayil nashi na sallah a duba a gani. Annabi ce idan sallah ta cika, shikenan sai a duba sauran ayyuka. Annabi ce idan kuma sallah bata cika ba, an samu ta waya a sallah, sai Allah ya ce to fanzuru li abdi hal li abdi min tatawwu. Ku duba bawa na, shin yana da sallah na nafila? Idan yana da sallar nafila, kila yana da tarawih, yana da tahajjud, kila yana da tahiyatul masjid, kila yana da sallan walaha, shafa'i da witiri, yana da salloli na nafila. To sai Allah ya ce to ku ɗebo salloli na nafila nan ku ciki ta tawayan da aka samu a farilla, a ciki ta tawayan da aka samu a farilla. Idan kuma ba a samu bawan nan yana da salloli na nafila ba, to shikenan sauran ibadunsa ma ba a duba, ba za a duba sauran ibadunsa ba, ba za a duba azumi ba, ba za a duba aikin haji ba, ba za a duba zakka ba. Sai Allah ya ce a tura bawa na remedial a wuta tukuna, sai daga baya za a duba al'amarinsa. To Allah ya kiyaye. To wannan sai nuna maka muhimmancin sallah. To shine a nan Imam Ibn Kathir ya ce to bayan Allah ya mana bayani dangane da muhimmancin sallah, tare da kuma kawo rukunanta da kuma sharuɗanta da sunnoninta da mustahabbanta, al-Imam Ibn Kathir ya ce to sai Allah kuma ya mana bayani akwai lokacin da hali zai yi tsanani saboda tsoro ko wani abu makamancinsa, za a yafe wa mutum ya yi sallah ba tare da ya kawo rukunan sallah ba. Za a yafe mishi saboda yanayi na yaƙi ko yanayi wani na tsoro wanda ya fi ƙarfin mutum. Shine a nan al-Imam Ibn Kathir ya ce sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce to shikenan idan kuna cikin hali na tsanani saboda yaƙi, to shikenan ku yi sallan nan kuna halin tafiya. Kana tafiya kana sallah, kana tafiya kana sallah, kana kan dabbanka kana sallah, kana kan motanka kana sallah, ba tare da kayi ruku'i ko kayi sujada ba. Ruku'i ba sujada, za ka dinga yin sallah ne ima'i kawai. Sai annabi ya ce mustaqbil alqibla aw ghayr mustaqbiliha, ko ka fuskanci alqibla ko baka fuskanci alqibla ba, duka an yafe masa, an yafe maka. Shine al-Imam Ibn Kathir ya kawo hadisi daga Abdullah Ibn Umar radiyallahu anhu, ya ce da aka tambaye shi dangane da sallan tsoro, sallan tsoro, ya ce shine sallan da aka yafe wa mutum wasu rukunai na sallah kamar ruku'i, kamar sujjada, saboda wannan yanayi da ake ciki na tsoro. Sannan aka yafe masa ma ba tare da ma sai an yi jam'i ba. Al-Imam Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala ya kawo hadisi daga cikin Sahih al-Bukhari da kuma Sahih Muslim. A cikin Sahih Muslim Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fa in kana khawf ashad min dhalik fa salli rakiban aw qa'iman tumi'u iman. Annabi ya ce idan tsoro yayi tsoro to ku yi sallan din ɗaiɗai ku kawai, ko yayi sallan shi shi kadai da ima'i, kwatance kawai. Allahu akbar, yanzu shikenan na yi kabbaran harama, to sai in karanta Fatiha, sai in karanta sura. Allahu akbar, yanzu na yi ruku'i, ruku'i haka kawai zan yi, ba zan sunkuya ba. Allahu akbar, to na tafi sujjada kenan. Wasu riwayoyin suna nuna cewa idan tsoron yayi tsoro ya halatta a yi sallar na raka'a ɗaya kawai, ko da raka'a ɗaya kawai.
Kamar yadda al-Imam Ibn Kathir ƙarƙashin wancan aya da take cikin Suratul Nisa, inda Allah subhanahu wa ta'ala ya yi bayani dangane da sallan tsoro, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce: wa idza kunta fihim fa aqamta lahumus sala faltaqum ta'ifatun minhum ma'aka وليأخذوا أسلحتهم فإذا سجدوا فليكونوا من ورائكم ولتأت طائفة أخرى لم يصلوا فليصلوا معك وليأخذوا حذرهم وأسلحتهم ود الذين كفروا لو تغفلون عن أسلحتكم وأمتعتكم فيميلون عليكم ميلة واحدة. Har zuwa ƙarshen aya, Allah subhanahu wa ta'ala ya yi bayanin yadda za a yi sallan tsoro. To sai al-Imam Ibn Kathir ƙarƙashin wannan ayan sai ya kawo hadisi wanda ya zo daga As-Sammak Al-Hanafi, ya ce na tambayi Abdullahi Ibn Umar, na tambaye shi ma salatul makhafa. Na tambayi Abdullahi Ibn Umar, na ce masa ma salatul makhafa, menene sallan tsoro ne? Ina ji ana cewa sallan tsoro, sallan tsoro, me ake nufi da sallan tsoro? Yace yadda ake sallan tsoro gashi nan: yusalli al-imamu bi ta'ifatin rak'a thumma yaji'u ha'ula'i ila makani ha'ula'i wa yaji'u ha'ula'i ila makani ha'ula fa yusalli bihim rak'a, fayakunu lil imami rak'atan wa likulli ta'ifatin rak'a. Yace lokacin da na tambayi Abdullahi Ibn Umar yadda ake sallan tsoro, ya ce to shikenan, yadda ake sallan tsoro, kaddara a halin yaƙi ne, ana cikin yaƙi, yaƙi kuma mai tsanani, to shikenan ba a yafe wa mutum sallah ba, to za a yi sallah. Aka ce to komandan yaƙin din, shugaban yaƙin din, to sai ya raba sojojinsa gida biyu, sojojinsa ya raba su gida biyu. Gida na farko su je su yi gadi, su ɗauko bindigoginsu su je su tsaya a inda ake tsammanin abokan gaba za su shigo, sai su tafi gadi a wancan wuri, suna tsaye a wajen da bindigoginsu da kayan faɗansu da makamansu suna wancan ɓangare. Na biyu kuma su zo tare da komanda, tare da shugaba, sai a yi sallah. Ya ce to za a yi sallan nan raka'a biyu kawai za a yi. Ya ce to liman sai ya yi raka'a ɗaya tare da ɓangare na farko. In ya yi raka'a ɗaya tare da ɓangare na farko, shikenan sai ya miƙe tsaye yana tsaye. Sauran raka'a ɗaya kuma sai su ƙarasa raka'a ɗaya ne su da kansu. Shi kuma yana jiran waɗancan ɗayan ɓangaren waɗanda suke gadi. To shikenan waɗannan sai su sallame bayan sun ciki da raka'a ɗaya, sai su je su karɓi waɗancan, waɗancan ma sai su zo. Idan su suka zo, sai liman ya yi sallah raka'a ɗaya tare da su, sai liman ya sallame, su kuma sai su ciki da raka'a ɗaya ɗin. Wannan wani sifa ne daga cikin sifofi na sallan tsoro. Yana da sifofi da yawa, za mu zo mu karanta cikin littafi na Minhajul Muslim, ya kawo sifofi da yawa. To wannan ɗaya daga cikin sifofin. To shine a nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to in ka lura za ka ga komandan ɗin shi raka'a biyu yayi tare da waɗancan raka'a ɗaya, tare da waɗannan raka'a ɗaya, kaga ya raka'a biyu. Amma su kuma sojoji raka'a ɗaya suka yi a wannan a wata riwaya. A wata riwayan kuma za su cikito raka'a ɗaya, sai ya zama su ma sun yi raka'a biyu. Wata riwaya sun nuna in sun yi raka'a ɗaya ma ya halatta su yi sallama su tafi kawai. Wata riwaya kuma ta ce a su ciki da raka'a ɗaya, sai ya zama bibbiyu. Kamar da Imam Kathir ya kawo riwayoyi a nan, amma saboda ƙarancin lokaci ba za mu karanta su ba. To kaga nan sai aka sauwaƙa wa wato shi mai yaƙi wato sallah. Ya ce an sauwaƙa musu su yi sallan nan tare da wato sassauci, an yi musu sassauci, an yi musu rangwame a cikin wannan sallan. Sai Imam Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala ya kawo wani hadisi daga Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhu. In kana son ka duba hadisi ne, ka duba cikin Sahih Muslim, hadisi na 687, Sunan na Abu Dawud hadisi na 1247, Sunan Nisa'i hadisi na 226, Ibn Majah hadisi na 1068. Hadisin Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhu ya ce: farada Allah subhanahu wa ta'ala ala lisani nabiyikum sallallahu alaihi wa sallama fil hadari arba'an wa fi safari rak'atayn wa fil khawfi rak'a. To Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhu ya kawo hadisi Yace Allah subhanahu wa ta'ala ya farlanta sallah a bisa harshen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam fil hadar, a hali na zaman gida. Kamar mu ɗin nan, kaga galibi mu a nan, ko kuma an ce dukan mu a nan ba matafiya cikin mu ko? To sai Abdullahi ibn Abbas ya ce to shikenan, in a halin zaman gida ne ba a halin tafiya ba, fil hadari arba'an, to za a yi sallah raka'a huɗu ne. In sallah mai raka'a huɗu ne, misali azhar, la'asar, isha, kaga waɗannan salloli guda uku raka'a huɗu ake yi ko? Azhar, la'asar, isha, waɗannan salloli guda uku ana masa raka'a huɗu. Yace to wa fi safari rak'atayn, waɗannan salloli masu raka'a huɗu in a halin tafiya ne an yi wa mutum rangome ya yi su raka'a bibbiyu, ya yi su raka'a bibbiyu. Yace wa fil khawfi raka'a, ya ce idan a hali na tsoro, a hali na yaƙi, ana gubza yaƙi, ya ce raka'a, an yi ma mutum rangome ya yi sallan nan ma raka'a ɗaya kawai. Sallah ma raka'a huɗu an yi ma mutum rangome ya yi raka'a ɗaya kawai, in ji Abdullahi ibn Abbas. Ya ce raka'a ɗaya kawai za ka yi amma ka rungume. To kaga wannan riwayan ta nuna wato irin wannan rungume ko da raka'a ɗaya ma ya halatta. Kamar yadda Jabir ibn Abdullah shi ma ya kawo hadisi, ya ce salatul khawfi raka'a, ya ce a sallah na tsoro, tsoro mai tsanani, ana iya yin raka'a guda ɗaya kawai ma, raka'a ɗaya kawai ya halatta, ana iya yin raka'a ɗaya kawai. Amma in tsoro yayi tsoro kenan fa, tsoro wato mai tsanani sosai. Amma in tsoro ba mai tsanani ba, to shikenan za a duba yanayi ne, za a duba yanayi. Idan tsoron bai yi tsanani ba, to shikenan sai mu yi sallah mu yadda muka saba, za mu yi sallah mu yadda muka saba. Kamar yadda babban malamin mu nan Sheikh Abubakar Jabir Aljazairi rahimahullahu ta'ala a cikin littafinsa Minhajul Muslim yayi bayani yadda ake yin sallan tsoro. Ya ce to sallan tsoro ɗin nan ya danganci yanayin da ake ciki ne kawai. Kasan su manya-manyan malamai idan suka samu irin waɗannan hadisan, to suna da wani lariya da za su tace hadisan ɗin ta yadda mutane za su fahimta. Ya ce to shikenan waɗancan hadisan gaba ɗaya, ya ce idan muka tattara su dangane da sallan tsoro, to ya ce to shikenan ya danganci halin da muke ciki ne. Akwai lokacin da za mu yi sallan ɗin raka'a huɗu, akwai lokacin da za mu yi sallan ɗin raka'a biyu, akwai lokacin da za mu yi sallah ne raka'a ɗaya. Wasu sahabbai ma suka ce akwai halin da ma idan sujada kawai ma mutum yayi, ya ce Allahu akbar, yayi sujada shikenan an yafe masa sauran, ya sujada kawai ya tafi. To sai Sheikh Jabir Al-Jazairi rahimahullahu ta'ala ya ce to shikenan za mu duba sallan din ne. Idan mu a matsayin mu na mayaka, sojoji na yaƙi, mu ba matafiya ba ne, kuma inda za mu yi yaƙin ɗin bai kama sai an yi tafiya ba. Ƙaddara abokan gaba sun zo sun sami mutane ne a gari, abokan gaba sun zo sun sami mutane a gari. To shikenan ya ce to idan sallan ɗin ta kama ba a hali na tafiya ba, a hali ne na zaman gida, to shikenan kuma tsoron ba mai tsanani sosai ba, to shikenan to yadda za a yi, ya ce to sai liman ya kasa jama'ansa kashi biyu. Ya ce sallati ta'ifatul ula rak'ataini ma al-imam wa rak'ataini wahdaha. Ya ce to yadda za a yi in a hali yanzu yana mana bayani dangane da halin zaman gida. Ya ce idan a halin zaman gida ne, to liman sai ya kasa mutanensa, sojojinsa gida biyu, gida biyu. Gida na farko suna yin gadi, gida na biyu kuma za su zo su yi sallah tare da shi. To sai su zo su yi sallah raka'a biyu tare da shi, za su yi sallah raka'a biyu tare da shi, tare da liman. Idan suka yi raka'a biyu tare da liman, to shikenan liman shikenan bayan ya yi raka'a biyu sai ya miƙe tsaye kawai. Waɗannan mutane sai su ƙarasa raka'a biyu da ya saura. Idan suka ƙarasa sai su tafi, su je su karɓi waɗancan, waɗancan su kuma sai su zo, sai liman ya yi musu sauran raka'a guda biyu da ya saura. Ƙaddara sallan azahar ne ko sallan la'asar, to sai ya yi raka'a biyu tare da waɗannan sojojin, sai ya miƙe tsaye yana jiran waɗancan su zo su maye gurbin waɗannan, su kuma waɗancan su tafi su karɓi waɗannan. Shikenan sai ya sallah raka'a biyu tare da waɗannan, sai ya miƙe tsaye yana jiran waɗancan su zo. Suna zuwa sai ya raka'a biyu tare da su, su kuma waɗancan in sun yi biyu sai su cikita, kaga sun yi raka'a huɗu kenan. Waɗanda za su zo daga baya za su yi raka'a biyu Liman sai ya sallame tare da su, sai su ciki ta raka'a biyu kuma. Kaga sun yi sallah a raka'a hurhudu kenan. Ila wannan bai fita sosai ba ko? Admin ya fita? Wannan Hausan ya fita? To shikenan. Haka malam ya faɗa nan, ya ce sallati ta'ifatul ula rak'ataini ma'al Imam. Yace ɓangare na farko za su yi raka'a biyu tare da liman, wa rak'ataini wahdaha, raka'a biyu kuma su cikita makawunan su. Wal Imamu qa'im, shi kuma liman ya tashi ya miƙe tsaye bayan ya yi raka'a biyu sai ya miƙe tsaye. Wa ta'ti ta'ifatul ukhra, waɗancan da suke gadi kuma sai su zo su karɓi waɗannan bayan waɗannan sun cike da raka'a biyu. Shikenan sai liman ya yi sallah raka'a biyu tare da su, to liman sai ya sallame, su kuma su cike da raka'a biyu. A wata riwaya kuma a'a, bayan liman ya yi raka'a biyu din sai ya zauna yana tahiya, sai ya bar su su ciki da raka'a biyu da ya saura din, sai liman ya yi sallama tare da su gaba ɗaya. To haka a Sheikh Jabir al-Jazairi ya faɗa wannan a hali na zaman gida kenan, za a yi raka'a huɗu gaba ɗaya. In sallama raka'a huɗu kenan, in sallama raka'a uku ma haka za a yi raka'a uku kawai. To in sallama raka'a biyu sai a yi raka'a biyu haka. To idan kuma a hali na tafiya fa, ya ce to idan a hali na tafiya ne, ya ce idan a hali na tafiya ne, ya ce an yuqassima al-mu'askara ila ta'ifatayn, nan ma zai raba sojojinsa ɓangare guda biyu. Ɓangare na farko suna gadin inda ake tsammanin abokan gaba za su shigo, wasu ɓangaren kuma sai su zo su yi sallah tare da shi, amma raka'a ɗaya. Waɗannan su zo su yi raka'a tare da shi, raka'a ɗaya tare da shi, shikenan sai su tafi su karɓi waɗancan, waɗannan ma su zo su yi raka'a ɗaya tare da liman. Yanzu mun gane wannan da kyau? Ya dan fita? To jamil jiddan. To gashi nan da ya kawo sifofin da yawa, amma saboda karanci na lokaci sai mu tafi wata aya a larama. Allah subhanahu wa ta'ala bayan ya yi mana bayani dangane da tsallan tsoro, to sai Allah ya bar wannan batun sai ya koma wani batu kuma daban. Dama aka tsari na Alkur'ani, in an taba wannan to sai a aje shi ya koma wani abu daban. Yanzu Allah subhanahu wa ta'ala ya ce walladhina yatawaffawna minkum ala ramma.
والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا وصية لأزواجهم متاعا إلى الحول غير إخراج، فإن خفتم فرجالا أو ركبانا، فإن خرجن فلا جناح عليكم فيما فعلن في أنفسهن من معروف، والله عزيز حكيم.
Barakallahu fiik. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce walladhina yatawaffawna minkum, waɗanda suke rasuwa a cikinku. So da dama ana samun mutane suna rasuwa ko babu wanda ya zo duniya nan zo ya da goma ko sai an mutu nan ko dole za a mutu, dole sai a mutu. Kullu man alaiha fan, kowa sai ya mutu. Kullu nafsin dha'iqatul maut, kowace rai sai ta dandani mutuwa, kowa zai mutu, ba mai dawwama a duniyan nan. To sai Allah ya ce walladhina yatawaffawna minkum, waɗanda suke rasuwa daga cikinku, wa yadharuna azwajan, idan kuma suka rasu din sai su bar mata. Ya sha faruwa ko miji sai ya rasu sai ya bar matansa, wannan yana faruwa. To ya za a yi? To sai Allah ya ce idan mutum ya rasu ya bar matansa, to ga yadda za a yi: wasiyatan li azwajihim mata'an ila al-hawli ghayra ikhraj. Mazajen nan kamin su rasu su yi wasiya cewa waɗannan matan ajiyar da su daɗi. Abin da ake nufi ajiyar da su daɗi shine a kula da su, a dinga ciyar da su, ana tufatar da su, idan sun yi rashin lafiya a kai su asibiti, duk abin da suke buƙata a ba su. Har zuwa yaushe? Ilal haul, har zuwa shekara ɗaya, har zuwa shekara ɗaya. Wannan ayan ta nuna za a yi idda shekara ɗaya. Allah ya ce ghaira ikhraj, ba tare da an fitar da su ba. Dangin miji kada su ce kai mu mun gaji da ɗawainiyan nan inna mun gaji da wannan ɗawainiyan, sai su kori matan. A'a, baya halatta, baya halatta. Allah ya ce ghaira ikhraj, kar a fitar da matan nan, a bar su sai ya kai shekara ɗaya. Sai Allah ya ce fa in kharajna, idan matan sun suka fita da kawunan su, ita ta fita da kanta ba tare da an kore ta ba, Dangin miji ba su kore ta ba, yayan miji, kanin miji, babban miji, ba wani daga cikin dangin miji da ya kore ta. To sai Allah ya ce fa in kharajna, idan su suka fita da kawunan su, su matan, fala junaha alaikum, to babu laifi a gare ku, ku dangin maza, dangin namiji din. Ita ta fita da kanta kamin shekara ɗaya din yayi, to shikenan ba ku da laifi. Fi ma fa'alna fi anfusihinna min ma'ruf, dangane da abin da za ta aikata na abu sananne, ta je ta yi kulliya ne ko ta yi wani abu, ta sa lalle, ta sa wani abu, duka abin da aka yarda da shi a shar'ance, to ba ku da laifi a ciki. Wallahu azizun Hakim, to lallai Allah mabuya ne, mai buwaya ne, babu abin da ya fi ƙarfinsa. Sannan hakimun, Allah mai hikima ne dangane da abin da yake shar'antawa. Duk abin da Allah ya shar'anta to akwai hikima a ciki. Idan Allah ya ba da umarni to akwai hikima a ciki. Allah ya yi hani, akwai hikima a ciki. To hukuncin da wannan ayan ya zo da shi dangane da idda, cewa za a idda shekara ɗaya, wannan an goge shi. Wannan an goge shi. Ayan da muka karanta a baya ta goge wannan aya. Wannan ayan ta nuna cewa za a yi idda shekara ɗaya. Idda za a yi shi shekara ɗaya. To wannan ada ne, a farkon musulunci haka ake yi, za a yi idda shekara ɗaya. Amma daga baya Allah subhanahu wa ta'ala cikin tausayinsa, cikin rahamansa, ya ga shekara ɗaya ya yi tsawo. Mace za ta zauna ba za ta yi ado ba, ba za ta yi ƙunshi ba, ba za ta sa lalle ba. Kamar yadda muka karanta a karatun baya, akwai abubuwan da mai takaba ba za ta yi ba har tsawon shekara ɗaya. Allah subhanahu wa ta'ala ya sassauta wannan hukunci. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce walladina yutawaffawna minkum wa yadharuna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashra. Sai Allah ya ce to shikenan, daga yau idda na matan da mijinta ya rasu ya barta, to iddanta wata 4 ne da kwana 10 kacal. Saboda ka wannan ayan an goge ta. Ayan da ta ce ayi idda shekara guda, ita wannan ayan mansukha, mansukha, mansukhat al-hukmi, an goge hukuncinta, ba aiki da ita. Amma za ka karanta ayan din ka samu lada. An barta a cikin Qur'ani don ka karanta ka samu lada. Amma aiki da wannan ayan babu aiki da ita, an goge. An goge hukuncinta, amma an bar karatunta. Dama haka yake, wani lokaci a goge hukunci a bar karatu, wani lokaci kuma a goge karatu a bar hukunci, wani lokaci kuma duka biyu, a goge hukunci da karatu duka biyu babu. To yadda Allah ya ga dama yake yi, Allah yana yin abin da ya ga dama. To saboda haka wannan ayan dangane da hukuncinta, to hukuncinta an share, an shafe hukuncinta, ba aiki da ita. Ayan da muka karanta a baya ita ce take aiki cewa idda na matan da mijinta ya rasu ya barta wata 4 da kwana 10, sai dai idan tana da ciki. In tana da ciki to shikenan, in ta haifu kawai shikenan iddanta ya kare. Allah ya ce wa ulatul ahmali ajaluhunna an yada'na hamlahun. Masu ciki iddan su shine su haifu. Shikenan mijinta ya rasu yau da safe, yanzu bayan magariba ɗin nan ta haifu, ta gama idda. Gobe in tana so sai ta yi aure. Eh na. In tana so gobe kawai sai ta yi aure abunta. Eh na. Ya halatta. Mijinta ya rasu yau, bayan kwana 2 sai ta haifu, shikenan ta gama idda. Bayan sati 1 shikenan ta gama idda. Bayan sati 2 ta gama idda. Sai dai idan sabon ciki ne, mijinta ya rasu ya barta tana da ciki na wata 1, to wannan kam za ta idda mai tsawo, ƙila zai kai wata 8. To shikenan in tana da ciki ran da ta haifu kawai. To shikenan, to mun gama wannan. To sai Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo wani hukunci a ramma. Allah ya ce walil mutallaqat.
وللمطلقات متاع بالمعروف حقا على المتقين.
Barakallahu fi. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce walil mutallaqat, dangane da matan da aka sake su, mata'un za a jiyar da su jin daɗi. Abinda ake nufi za a yi musu kyauta na jin daɗi. Idan mutum ya saki mata to zai yi mata kyauta na lallashi.
Ya saki mata ko, to shikenan sai ya haɗa ta da miliyan 1. Ida alaji ne, mawadaci ne, to shikenan ga takaddan saki ga kuma miliyan 1. To haka za a yi. To shikenan idan matsakaici ne irin 200,000 haka, na. To in talaka kunkan sai ba da ɗan 20,000 haka misali, gwargwadon halinsa. Allah ya ce li yunfiq du sa'atin min sa'ati, kowa ya bayar gwargwadon yadda zai iya. Mai hali sai ya bayar da yawa, talaka kuma sai ya bayar gwargwadon yadda zai iya. Shi ma ba a ce kar ya bayar ba fa, a'a. Allah ya ce li yunfiq du sa'atin min sa'ati, wanda yake da yalwa, yalwan arziki ya bayar da yawa. Wa man qudira alaihi rizqu, wanda kuma aka wato ba shi yalwan arziki ba, yana cikin hali na kunci, kar ya bayar, a'a. Shi ma Allah ya ce fal yunfiq mimma ataahu Allah, shi ma ya bayar yadda zai iya. 5,000 ne zai iya bayarwa, to ya bayar. 2,000 ne zai iya bayarwa, ya bayar. Ila shi dan garuwa ne ake fito ce musu garuwa, shi ke da 500 ne zai iya bayarwa, to ya bayar. Abinda zai iya bayarwa sai ya bayar. Zai iya bayar da kuɗi, zai iya bayar da kaya, kaya na sawa misali, zai iya bayar da wani abu ba wannan ba, ga fili a dogire, ya gane, sai ya bata fili a dogire, ko ga gida a dogire, shikenan ga takardar saki ga kuma gida, sai ta bada hayan gida. To shine Allah ya ce walil mutallaqati mata'un bil ma'ruf, matan da aka sake su nan lallai a yi musu kyauta na daɗaɗa rai, kyauta na daɗaɗa rai. Haqqan alal muttaqin, wannan haƙƙi ne ga masu tsoron Allah. Duk wanda yake jin tsoron Allah to ya aikata haka, ya aikata haka. Sai Malam Ibnu Kathir ya ce wannan ayan ta nuna kowace irin mace ne, kamar yadda Ibnu Kathir ya faɗa nan. Ya ce wa qad istadalla bi hadhihi al-aya man dhahaba min al-ulama ila wujubi al-mut'a li kulli mutallaqa, sawa'un kanat mufawwada aw mafruḍan laha aw mutallaqa qabla al-masis aw madkhulan biha. Haka da Imam Ibnu Kathir ya ce wannan ayan, kamar yadda Imam Ibnu Kathir rahimahullah ya faɗa, ya ce wannan ayan ta nuna duk matan da aka saka za a yi mata wannan kyauta. Za a yi mata wannan kyauta, kowane irin mace, ko matan da aka sake ta kamin a taɓa ta, ko kuma an taɓa ta sai aka sake ta, ko kuma an aure ta amma ba a taɓa ta ba amma an faɗi sadaki. Ya ce kowace irin mace, duk matan da aka saka sai a yi mata wannan kyauta, kyauta na saki, akwai kyauta na saki, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya yi bayani a wannan aya, lallai ana wannan kyauta. To sai al-Imam Ibn Kathir ya ce kuma wannan kyautan za a bayar gurgurun iyawa ne. Kowa ya bayar abin da zai iya, mai yalwa ya bayar da yawa, kamar yadda Allah ya faɗa. Allah ya ce wa matti'uhunna 'ala al-musi'i qadaruhu wa 'ala al-muqtiri qadaruhu mata'an bil ma'ruf. Allah ya ce kowa ya bayar gurgurun yadda zai iya, mai da yawa ya bayar da yawa, talaka kunkan ya bayar abin da zai iya. Ba a ƙayyade kenan abin da za a bayar din ba, ka bayar da abin da za ka iya bayarwa, ko na kuɗi ko na kaya ko na ƙadara, duk abin da dai in ka bayar za a ji daɗi, to sai ka ba da abin ne. To sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce a gaba, kadhalika yubayyinu Allah.
كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تعقلون.
Barakallahu fik. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce kamar haka ne Allah subhanahu wa ta'ala yake bayyana muku hukunce hukuncensa. Allah yake bayyana muku hukunce hukuncensa. Wannan shine halal, wannan shine haram, wannan shine farilla, wannan shine mustahabi, wannan shine iyaka, kar ka tsallaka. Wato kowane abu Allah ya yi bayaninsa. Wa kadhalika nufassilu al-ayati. Allah ya ce wa kadhalika nufassilu al-ayat wa litastabina sabilul mujrimin. Allah ya ce hakika mun yi bayani dokoki mu filla filla, ɗaya bayan ɗaya. Babu wani abu da Allah bai yi bayani sa ba. Ma farratna fil kitabi min shay. Babu wani abu da ba mu yi bayani sa ba cikin Alkur'ani na. Ko abin da ya shafi zamantakewa na aure, ko abin da ya shafi wato aboki da aboki, da da mahaifi, kowane irin alaka akwai shi a cikin Alkur'ani, Allah ya yi bayaninsa. Me yasa ya yi bayani? To sai Allah ya ce kadhalika yubayyinu Allahu lakum ayatihi, haka Allah yake muku bayanin ayoyinsa, hukunce hukuncensa, ya gaya muku kaza shine halal, Kaza kuma shine haram. Domin wanda ya aikata halal ya nisanci haram ya tafi aljanna. Wanda ya yi sabanin haka kuma sai yadda Allah ya ga dama. In Allah ya ga dama ya yafe masa, in Allah ya ga dama kuma ya kama shi gurgudun laifin shi. To me yasa Allah yake yi wannan bayanin? Sai Allah ya ce la'allakum taqilun, don ku zamanto masu hankali, don ku fahimci abin da yake daidai ku bi daidai, abin da yake ba daidai ba ku nisance shi. Shi yasa Allah yake muku bayani. Allah yana ku wannan bayanin saboda ku bi hanya na daidai. Allah ya ce liyahlika man halaka an bayyana wa yahya man hayya an bayyana. Allah yana wannan bayani saboda wanda zai rayu to yi rayuwa mai kyau ya tafi aljanna, wanda kuma zai halaka to zai halaka ne akan hujja. Dama an yi masa bayani, wa ma kunna mu'adhibin hatta nab'atha rasula. Allah ya ce ba ma kama mutane da laifi sai mun tura musu manzo tukuna. Manzo ya zo ya yi bayani, sannan sai Allah ya kama mutum. To yanzu mu al'umma ta ƙarshe muna da Alƙur'ani, ga sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cike da bayanai, yana cike da bayanai filla filla. Saboda haka akwai bukatan ka zo inda ake karatu ka dinga sauraro menene yake daidai, menene kuma ba daidai ba. To bayan Allah ya yi bayani dangane da hukunce-hukunce, to yanzu kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya koma tarihi kuma. Allah subhanahu wa ta'ala ya koma tarihi. Dama Alƙur'ani yake, wani lokaci a faɗi hukunce-hukunce, wani lokaci kuma a koma tarihi. To sai Allah subhanahu wa ta'ala ya koma tarihi, sai Allah ya ce alam tara ila alladhina kharaju min diyarihim.
ألم تر إلى الذين خرجوا من ديارهم وهم ألوف حذر الموت، وهم ألوف حذر الموت فقال لهم الله موتوا ثم أحياهم إن الله لذو فضل على الناس ولكن أكثر الناس لا يشكرون.
Barakallahu fi. Yanzu kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya kuma yana mana bayani dangane da kissoshi, dangane da labarai na al'ummomin da suka gabace mu. Me yasa? Saboda idan muka samu mai kyau sai mu ɗauka mu yi aiki da shi, idan kuma muka samu mara kyau sai mu nisance shi. Dama wannan shine amfanin tarihi. Inda ka ji mai kyau an ba da labarin mutanen kirki, to sai kai aiki irin nasu. Idan kuma aka ba da labarin mutanen banza, to sai ka nisanci halinsu. To Allah subhanahu wataala yana ba mu labari a wannan ayan, sai Allah ya ce alam tara ila alladhina kharaju min diyarihim. Ya kai annabi sallallahu alaihi wasallama, shin baka san labarin waɗanda suka fita daga gidajensu? Wa hum ulufun, alhali su dubbai mutane ne suka yi tawaga, kowa ya bar gidansa. Kowa ya bar gidansa. Me yasa? Saboda tsoron mutuwa. Kuma ba mutum 10, mutum 100 ba fa, Allah ya ce uluf, dubbai. Al-Imam Ibn Kathir ya kawo hadisi daga Abdullahi ibn Abbas, ya ce kanu 4000, ya ce waɗannan mutanen 4,000 ne, mutum 4,000. Ba mutum huɗu ba fa, ba mutum 400, mutum 4,000. Kowa ya bar gidansa kawai, ya ɗauko jaka, gana musgo ne ko wani irin jaka, kowa ya bar gidansa. A wani riwayan Abdullahi ibn Abbas ya ce kanu 8000, mutum 8,000 ne. A wani riwayan ya ce 9000, mutum 9,000 ne. A wani riwayan ya ce 40,000, mutum 40,000 ne. To shi yasa sai Allah ya dunkula ma ya ce dai dubbai ne kawai ne, mutane din dubbai ne, imma 4,000 din, imma 8,000, imma 9,000, imma 40,000 din. Allah dai ya dunkula ya ce uluf, dubbai. Me yasa suka bar gidajensu? Allah ya ce hadar al-maut, saboda tsoron mutuwa. Wani irin mutuwa? Annoba ne ya sauka gari, kamar lokacin coronavirus ɗin nan. Za ga mutum ya gudu daga Lagos ya zo Yola, ko ya zo Adamawa, mutum ya gudu daga Abuja ya zo Yola, wani daga China, wani daga ina, yana ta guduwa. Za a gansu suna guduwa. Me yasa? Hadar al-maut, saboda tsoron mutuwa. Za ka lura ka gani. Wato shi dan adam yana tsoron mutuwa ɗin nan fa. Da muna jin tsoron Allah yadda muke jin tsoron mutuwan nan, Da mun gama shiga aljanna. Eh, muna jin tsoron mutuwa. Allah ya ce waɗannan mutanen annoba ya sauka a garinsu. To saboda haka gaba ɗayansu suka ɗunguma suka bar gari. Kowa ya ɗauko jakansa. Dubbai Allah ya ce dubbai. To sai Allah ya nuna musu wani ikonsa. Sai Allah ya ce faqala lahumullah. To sai Allah ya ce musu mutu, gaba ɗayan ku ku mutu. Allah ya ce musu ba kuna jin tsoron mutuwa ba? To ku faɗi ku mutu. Sai Allah ya ce musu duk gaba ɗaya ku mutu. Sai suka mutu. Ba kuna tsoron mutuwa ba? To shikenan duk ku mutu. Dubbai din gaba ɗaya kowa ya faɗi ya mutu. Sai Allah ya nuna musu wani aya, sai Allah ya summa ahyahum, sai Allah ya ce to ku tashi kuma. Sai Allah ya tashe su kuma. Bayan Allah ya sa sun mutu, sai Allah ya sake ya ce su tashi kuma. Sai suka tashi. To kaga idan mutum ya mutu ya dawo, ai ya kamata ya samu hankali ko? Ya kamata ya samu hankali. Eh, duk wanda ya ga mutuwa, shi yasa wanda mutanen da suka rasu suna cewa ina ma a dawo da mu, rabbirji'un la'alli a'malu salihan fi ma tarakt. Ya Allah ka dawo da ni duniya mana domin in aiki na gari. A wani aya ya ce fa asaddaqa wa akun minas salihin, in zo in yi ta sadaka, in kasance mutumin kirki mai zuwa masallaci da wuri, mai zuwa wuraren karatu. Allah ya ce ina walan yu'akhkhir Allahu nafsan. Ai Allah ya ɗauki rai ba maganan dawowa. Kamar yadda ba za a jinkirta maka ba, kamar yadda kuma ba za a ƙara maka ba, to haka kuma in ka tafi ka tafi kenan. To amma waɗannan mutanen da suka gudu saboda suna tsoron wani annoba, Allah ya ce musu su mutu. Gaba ɗaya suka mutu. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce kuma su tashi, sai suka tashi. Sai suka tashi. Eh, Allah ya nuna musu aya ne. Allah ya ce inna Allah ladu fadlin ala nas. Lallai Allah subhanahu wa ta'ala yana da falala akan mutane. Ladu fadlin ala nas. Allah mai falala ne akan mutane. Allah ya yi mana baiwa, ya yi mana falala mai yawa wanda ba za mu iya girgawa ba. Idan muka ce za mu ƙirga falalan da Allah ya mana, ni'imomin da Allah ya mana, ba za mu iya ba. Wa in ta'uddu ni'matallah la tuhsuha. Kun ce za ku ƙirga ni'imomin da Allah ya muku, falalan da Allah ya muku, ba za ku iya ba. Eh. قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفد البحر قبل أن تنفد كلمات ربي. Da a ce duka tekuna na duniya su zamanto tawada, bishiyoyi na duniya gaba ɗaya su zamanto abun rubutu, alƙaluma, a samu gunayen rubutu, kun rubuta ni'imomin da Allah ya yi wa mutane. Allah ya ce lanafida al-bahru qabla an tanfada kalimatu rabbi. Da sai wannan tekuna da waɗannan bishiyoyin duk su ƙare kamin ku iya ƙirga ni'imomin da Allah ya yi wa bayinsa. To waɗannan da Allah ya kashe su ya sake ya dawo da su, Allah ya yi musu ni'ima. Wannan ya kamata ya sa su gera aikinsu. Sai Allah ya ce walakin na aktharan nasi la yashkurun. Sai dai mafi yawan mutane ba sa yi wa Allah godiya, ba sa gode wa Allah bisa ni'imomin da Allah ya yi musu. To ƙarƙashin wannan hadisin ko kuma ƙarƙashin wannan ayan sai al-Imam Ibn Kathir ya kawo mana hadisi. Yace Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce in kana bi ardin wa antum biha fala takhruju firaran minhu wa idha sami'tum bihi bi ardin fala taqaddamu alayhi. Karkashin wannan ayan sai al-Imam Ibn Kathir ya kawo hadisai da yawa, kila sai mu karanta hadisai guda biyu daga ciki. To al-Imam Ibn Kathir ya ce bayan mun karanta wannan labari na mutanen da suka gudu saboda wani annoba da ya faɗi a garin su ko ya sauka a garin su, to suna jin tsoro kar su mutu, sai suka sabi jakunkunan su suka gudu. Sai Allah ya ce musu to ku faɗi ku mutu tunda kuna jin tsoron mutuwa, ku mutu. Da suka mutu sai Allah ya ce to ku tashi, sai Allah ya tashe su. To sai al-Imam Ibn Kathir ya ce to a wannan ayan ana ba mu darasi ne cewa idan wata annoba ta sauka a wani gari, to waɗanda suke cikin wannan garin kar su fita, waɗanda suke waje kar su shigo. Kaga da an yi aiki da wannan hadisin da shikenan da annoba na corona bata yadu ba. A ina ne ta faru? A can China. To waɗanda suke China sai su zauna can, kar su dawo Najeriya, su zauna kar su dawo. Shikenan waɗanda suke Najeriya kar su tafi China, shikenan da an huta. Mu ƙara hadisi guda ɗaya wanda ya zo a cikin Musnad na Imam Ahmad. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce anna hadha saqama uddiba bihi al-umam qablakum fa idza sami'tum bihi fi ardin fala tadkhuluha wa idza waqa'a bi ardin wa antum biha fala takhruju firaran min. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce kun ga annoba ɗin nan akwai ka'ida, in ya sauka a gari kana cikin garin to kar ka fita, ka zauna wajen, zauna wajen kawai, kar ka fita.
Wanda kuma baya garin kada ya shigo gari. Sai lokacin da labarin abun ya ƙare, an gama yayin din, shikenan. To shikenan, sai a koma ana harkoki. Da an bi wannan, to shikenan, da an huta. Haka za a yi da kowane irin annoba. Wanda yake ciki kar ya fita, wanda yake waje kar ya shiga. Annabi ce firaran minhu, kar a fita wai don ana jin tsoro kar a mutu. A'a, annabi ce sai a zauna kawai. In abun ya ritsa da mutum, ya kashe mutum, shikenan, in musulmi ne ya yi shahada, ya yi shahada, eh, ya yi shahada. Annabi ya ce at-ta'unu shahada. Haka annabi ya faɗa, at-ta'unu shahada. Annabi ya ce mutuwan annoba shahada ne. Eh, idan annoba ya kashe mutum, to hakika mutum ya yi shahada, ya yi shahada. To al-Imam Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala ya kawo hadisan da yawa, kuma ana nuna cewa lokaci yayi, saboda haka za mu tsaya nan insha Allah. Inda muka faɗa daidai, Allah ya ba mu ikon aiki da shi. Abinda kuma muka yi kuskure, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yafe mana. Muna roƙon Allah da sunayensa kyawawa da sifofinsa maɗaukaka ya yaye mana dukkan masifu da yake faruwa a Najeriya da kuma sauran garuruwa na musulmi baki ɗaya. Allah ka ba mu dukkan alheri, Allah ka kare mu daga dukkan sharri. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk. Walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.